Kallon mu, barkanku da shan ruwa, barkanku da sallah da kuma barkanku da kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Matasa 360 tare ne Mo Kamar da muka saba, za mu kawo muku shirye-shiryen namu masu faɗakarwa da nishaɗantarwa, saboda haka kada ku motsa.
Amimi. A cikin jerin shirye-shiryenmu, kan ba ku manta ba, mukan kawo muku ɓangaren mu na Zamani Riga, inda muke kawo muku irin ƙoƙarin da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunan su. A ɓangaren mu na Ana Tare kuwa, mukan zakulo muku irin basira da ƙwaƙwalwa da Allah ya yi wa matasan mu.
Sannan kuma muna kawo muku filinmu na majalisa, inda Mimi take tattauna da matasa game da abubuwan da suka dame mu matasa. A ƙarshe kuma muna kawo muku filinmu na dandalin nishaɗi, a inda muke kawo muku abubuwan da ake yayi a shafukan social media, rayuwar matasan arewacin Najeriya. Sa'annan kuma za mu kawo muku sakonnin ku masu kallo da kuma karin magana.
Ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci domin gabatar muku da shirye-shiryenmu ɗaya bayan ɗaya. Mo, a wannan rana ta bikin sallah, rana ta farin ciki, bari mu waiwaya ɓangaren Zamani Riga, mu ga kuma irin ƙoƙarin da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi, kamar yadda muka saba kawo wa masu kallo.
Bikin sallah. Masu kallon mu, kasance tare da mu a daidai wannan lokacin.
Waɗansu suna da JI shekara ɗaya a hannu ba su je makaranta ba. Waɗansu suna da JI a hannunsu kuma sun ci jarabawa, ba su je makaranta ba shekara 2.
Zuwan mu yau shine na uku inda muka tattauna da mai gari da sakataren Gama First, ƙungiya ce a Gama. Kuma na ji daɗin zuwan nan da muka yi saboda mai gari ya nuna mana cewa zuwan Farar Tattabara ya sa sun gano matsalolin da suke da ita a unguwar Gama, musamman yaran da ba sa zuwa makaranta. Da a ce za a sami irin wannan ƙungiyoyi da kuma al'umma su haɗa kai da masu kuɗi da gwamnatoci, to gaskiya al'ummar Kano, ina ga in ba mu zo na ɗaya ba, za mu zo na biyu a harkar ilimi.
Kar mu ɗauke tunaninmu na ba wa 'ya'yanmu ilimi, mu ga cewar mun hana ba wa 'ya'yanmu damar su je makaranta.
Irin waɗannan makarantun da muke da su, ko shakka babu zai yi fa'ida ƙwarai da gaske a zo a ga halin da suke ciki, a kuma tallafa musu ta yadda zai zama an sami kyakkyawan yanayi.
Ala hakika wani abun da ake ciki, ni kaina akwai yaro na a ciki wanda wannan al'amarin ya shafa, saboda rashin biyan kuɗin makaranta da sauransu, yaro na yake gida.
Iyaye mata, gare ku, kamar da mai gari da sakatare ya faɗa, a dai ba da gudunmuwan nan da haɗin kai yara su je makaranta, musamman 'ya'ya mata. Ko da za ta yi tallan, ta tafi da tallan makaranta, ta yi karatun kuma ta yi tallan. Lokacin da na fara harka da Farar Tattabara, wanda suke bibiya ta a Twitter ba su kai mutum 20 ba, amma a yanzu ina da mutum kusan 300 da suke bina a Twitter. Facebook ban san adadi ba, Instagram ma. To wannan da muke yi, muna wayar da kan jama'a, muna nuna musu muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. Mutane da yawa daga kudu suna cewa suna sha'awar irin wannan abin.
Kansu kuma banda haka za mu ja masu ruwa a wannan camp, kuma za mu yi medical outreach, mu duba wanda ba su da lafiya, za kawo doctors wanda za su zo su duba su.
To wani abin ya sa mutane da yawa suka dinga kira na cewa su ma suna son su kwaikwayi irin wannan, wani tsari muka bi wurin yin irin wannan abu. Baya ga karatu jami'a da na je da wani abu irin wannan, babban wurin da na goge wurin mu'amala gaskiya tasirin Farar Tattabara ne, musamman shi wannan training da suka yi mana na kwana 5 akan tech camp training akan tsatsauran ra'ayi, tsageranci da ta'addanci. Wannan abin ya yi tasiri a rayuwata sosai.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɓangaren mu na Zamani Riga. Kun ga irin ƙoƙarin da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunan su.
To Mimi, yanzu kuma za mu shiga filinmu na Ana Tare. A inda za mu kawo masu kallon wata matashiya sunanta Zina Salik.
Salik. Eh, Zina Salik ta ƙware wajen ɗinka jaka da takalma.
Da takalma. To masu kallon mu, kasance tare da mu a daidai wannan lokaci domin kuma ku ga yadda take gudanar da ayyukanta.
Shekaru da yawa dai da suka wuce, lokacin da muke makaranta kenan, ni da 'yar uwata za mu shiga kaman shaguna kaman su Gucci, LV, Mu ga jakunkunan da muke so, to amma kuma sai mu ga jakunkunan suna da tsada. Sai na ga to in za mu sayi jaka dole sai mun fara yin asusu kafin mu iya siyan irin waɗannan jakunkuna. Sai na ce to in haka ne zan iya yin jakunkuna masu sauƙi kuma almost the same standard. Dan mu ma muna da resources ɗin a garinmu. Kuma daman ni ina son jaka. Sai na ce to shikenan. So da na gama masters ina da na dawo Nigeria, sai na fara yin research akan yadda zan fara a hankali a hankali. Har na zo na gane yadda abin yake, sai na zo na fara. Ba makaranta na je na koya ba, wani na samu ya koya mun wanda already daman su sun iya. To amma kuma da suka koya mun, ideas ɗinmu ba ɗaya ba ne ba. So ni ma sai na ƙara musu nawa ilimin, sai muka haɗa kai, sai muka ci gaba daga nan. Eh to, a lokacin da zan fara ba ni da kuɗin saboda na gama makaranta ne kawai, na gama masters ina, ina NYSC ɗina. To inda na yi NYSC dama mun yi agreeing da su kada su biya ni har sai na gama NYSC saboda ina so in tara wannan kuɗin. To da na gama tara kuɗin sai na je na gaya wa babana, na ce to gashi kuɗin da na tara. Yanzu kai sai ka cika min abin da ka ga ya kamata. So babana shi kuma gaskiya he's a very disciplined man. Sai ya ce min in je in yi business plan, in breaking down komai da komai. So a haka, a haka, a haka sai na zo na fara. Sai ya ce min zai bani kuɗin amma ba duka ba. Ya ce saboda yana so ya ga me zan yi da shi, ba zai iya kawai ɗaukan kuɗi ba kawai ya bani, ni ban san komai akan business ba. This is the first time da zan fara business. Sai na ce mai to shikenan, ba komai. So along the line na yi kuskure da yawa. Kuɗin ya zo ya ƙare, na rasa yadda zan yi. So sai wannan mijin nawa da na aura a lokacin muna tare da shi. Sai ce ma ba komai, ba matsala ba ne ba. Sai ce to shi ma yana so ya yi jari a cikin business ɗin. Sai ya ƙara min jari a ciki. Da ya ƙara min jari a ciki, to shine fa har yau muna juya kuɗin. Muna siyan leathers, muna siyan skin, original skin, saboda in dai har kai ɗan Kano ne ka san da cewa akwai kayan aiki ko a Kano. Ana yin jakunkuna, ana yin takalma a Kano. So muna sayar da original leathers. A'a, bana kai kayana kasuwa kuma bana kai kayana shago. A gida nake yin komai na. Mostly customers ina suna kan Instagram. So idan muka gama sai mu ɗauka hoto sai mu saka akan Instagram. Wanda kuma ba sa kan Instagram, wanda kamar mun san su dama, muna aika musu ta waya ko kuma a gurin aiki in sun gani. Amma yawanci customers ɗin akan Instagram suke. It doesn't matter wane gari kake. Akalla yanzu ina da ma'aikata uku zuwa huɗu. Ina son aiki da matasa saboda gani nake kamar nima suna taimaka min, nima ina taimaka musu, so muna taimakawa juna kenan.
Zainab Sadiq aunty na ne, kuma she has been so nice to me, kuma ba ta da matsala. Aikin nan nata yana da kyau. We have been doing it so good.
Ita dai mutum ce haƙuri da alƙawari da kyautatawa shi ne kawai.
Yanzu wannan jakan nake ga ita kaɗai ce a ledan nan. So amma kuma it comes in different colors. Burina akan Zeenat Salik, insha Allah ina son kafin na kai 5 years zan buɗe nawa factory ɗin. Zan ɗauki at least nothing less than 50 people. Ina son na expanding ɗin shi, zan dinga yin takalma, zan dinga yin kayan sakawa na mata. Sannan takalma ma ina yi na mata da na maza already yanzu, so ina son na yi takalma na mata, in kayan sakawa na mata. Sannan ina son insha Allah nan da 5 years ina son ina yin wannan, ina son ina yin importing ɗin kayana zuwa ƙasan waje. An riga an wuce zamanin da mata suke zama a gida ba sa yin komai. It's either ka je makaranta ko kai sana'a ko ka yi both at the same time. Akwai sana'a kala-kala yanzu da mata za su dinga iya yi. Akwai sana'an da ko da 10,000 naira za ka fara shi. Kaga akwai sana'an abinci, sana'an abinci yana bala'in moving. Daidai da zoɓo ɗin nan da mutum yake sayarwa, idan ka saka kai kana sayar da su zoɓo, ɗan ginger, ɗan wani abu, yanzu nan za ka ga mutane sun san ka. Every Saturday sai an yi biki a Nigeria. So wani zai kira ka, "A da Allah muna son zoɓo guda 100, 200, 500," kafin ka san me.
Kun ga irin sana'o'in da Zina Salik take gudanarwa, musamman inda take takalmi da kuma ɗinka jakankuna. Ni ma na siya guda ɗaya.
Ni dai gaskiya takalman sun min kyau.
Wanne ka siya daga ciki?
A ban siya ba tukunna, amma dai gaskiya sun min kyau.
Baka siya ba? Ni kuma jakar da na siya zan da ita zan dinga yawon sallah.
To masu kallon mu, yanzu kuma za mu shiga filinmu na majalisa inda Mimi za ta tattauna da wani matashi game da amfanin
Muhimmancin yawon sallah.
Yawon sallah.
Musamman a wannan sallar da muke ciki.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku kasance tare da mu a daidai wannan lokacin. To yau maudu'in namu ya karkata ne ga muhimmancin ziyara.
Masha Allah. Na'am.
To in muka ce muhimmancin ziyara, menene ma muhimmancin ziyara a musamman ma a lokutan sallah?
To mu dai a al'adance mun tashi tun muna yara ƙanana haka, idan lokutan sallah ya yi haka akan ɗebe mu a kai mu gidan kakanninmu, 'yan uwa da abokanan arziki da yayunmu, wanda har ta kai ta kawo ma tun muna yara ƙanana mukan yi group, yau mu ce mu tafi gidan wane, gobe mu tafi gidan wane, jibi gidan wane, an ranar sallah ta ɗaya zuwa ranar sallah ta biyu zuwa na uku, kullum da inda za a je, kullum da inda za a je.
Kullum da inda za a je.
Ƙarfe 2 zuwa 4 an dawo gida. Wani in ka je za a ɗan ɗauko ɗan hasafi a baku don ku ji daɗi, kuna gobe mu dawo.
Gobe ku dawo.
Haka ake ta yi, mu je can gobe mu je can. To alhamdulillah, yanzu kuma rayuwar ta zo ta zama wani irin abu wanda misali yanzu ni ke 'yar uwata ce haka, ina tsoron na je gidanki, ko ni ɗan uwanki ne kina tsoron ki zo gidana, saboda ina tunanin yanzu in zan zo gidanki sai na sa wani abu a aljihu na zo miki da shi.
Gaskiya ne.
Ko kuma in ke za ki zo gidana sai kin sa wani abu a aljihu kin zo min da shi. Ko kuma a'a, ni mai zuwan ma ina tsoron zuwa kan zo gidan a ce min kwaɗayayye.
A ce maka kwaɗayi.
Na zo kwaɗayi saboda to abun ne Allahu a'lamu.
To me yake kawo waɗannan abubuwa? Gaskiya.
Eh, abun ne gashi nan ba za kowa da irin nasa abu, amma abu ne in za ka yi shi don Allah, kar ka fusata in ka tafi zumunci.
Fahimta. Bari mu kalli ɓangaren cewa kamar yadda mu dawo ɗan baya kaɗan.
Na'am.
Inda ka ce ɗazu ka yi maganan cewa kana tsoron idan ka je wani abin da zai wani zai baka ko kuma za ka kawo.
Na'am.
Shi wannan me za mu kalle shi kenan?
To abun ne ya zama kamar zan ce kamar shaiɗan ne ke yawo a cikin zukatanmu.
A cikin zukata.
Saboda abu ne za ka yi shi don lada. Saboda haka duk abin da ka ɗauka za ka yi shi don Allah. Ka cire maganar surutun wani, ka cire maganar jin wani abu, ka bar wa Allah nan da ka durfafa za kana yin abu dan shi, shi yake gani, shi zai ma komai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai ka bari dan Allah. Ka je kar ka sa wa zuciyarka in na je cewa ai in na je cewa za su yi na zo kwaɗayi ko kuma a'a sai zuwa nake ban kawo komai ba.
Ka zo kwaɗayi. Eh, ko kuma baka kawo tsaraba ba.
An manta da cewa ka je ka ce ina gajiya ba gajiya wani abu ne kusan kamar ibada ka je ka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya. To idan muka ɗauki cewan kamar yadda kai bayani ɗin.
Na'am. Na'am.
Ya wasu ne mutane suna da yara, zaka ga suna da yara amma ba za su dinga ɗaukar saboda sun ga sun fi ƙarfin su ɗauke su su kai su ƙauye ko kuma su ɗauke su kai su gurin ƴan uwa. Shi kuma wannan me za mu kira shi?
Eh to wannan ina ganin dai ai an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Gaskiya ne.
Ni ina tutiya da mahaifina da mahaifiyata da mahaifata da garina da ƙasata. Ni ina tutiya da shi har unguwata. Babu wani waje da zan je ba matsayi da Allah ya kai ni da zan tsaya ɓoye waɗannan abubuwa da Allah ya bani su dan albarka ce albarkacin da su. Wani yana nan kuka yake bai ga ubansa ba.
Gaskiya ne.
Wani yana nan kuka yake bai ga uwarsa ba, wani ma bai san garinsu ba, haka tsintarsa aka yi. Kai kuma Allah ya cika ka da waɗannan baiwaki, ni ban ga abun ka tsaya kana ɓoye wa 'ya'yanka ni a ƙauye kaza nake ko a bakin kura kake.
Gaskiya ne.
Ai kana da muhalli, wasu ba su da muhallin.
Gaskiya ne. Gaskiya muhalli muhallinka. Shin wani irin shawara za ka ba wa waɗanda suke da irin wannan halin na inda za su ajiye iyalansu a cikin gida ba za su dinga barin su suna zuwa ziyara ba?
To shawara dai da zan bayar na farko dai zan ce su yi haƙuri, su danna zuciyarsu, iyalinsu, duk wanda yake da buƙata ya je ya ziyarci 'yan uwansa ko 'yan uwana ka kai mai gida ko ita nata ka bar su, abu ne wanda a shekara kwana 330 ai da 60 ne.
Sai aka ware wata
To aka ware kwana 3, 4, sama sati guda.
sati ɗaya ma.
Ya kamata ka ba iyalinka a wannan ko rabin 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 'yan kan kwanakin ba ɗiba ba. Ka ba ta dama ita ma ta je ta shiga 'yan uwanta, ta shiga 'yan uwanka, 'ya'yanka su shiga cikin 'yan uwansu a san juna.
Gaskiya. A san juna.
Ni ina ga wannan shine shawara da zan iya bayarwa. Sannan kuma akwai ina jan hankali ga waɗansu bayin Allah waɗanda su kuma za ka ga idan an je gidajensu za ka ga suna ɓata rai.
Za su ɓata rai.
Gani suke kamar ka zo ka cinye dukiyar da suke da ita ko makamantan. Yes, haka ne, gansu da yawa suna yin haka. Wanda wannan Abin da Allah ya mallaka maka dai, kai ba kai ka ba kanka ba, ba wayanka ba ne ya baka. Shi ma wanda yake cikin yanayin da ba shi da shi, ba rashin wani laifi wa Allah, Allah ya bar shi a haka.
Amma ina ganin kamar yadda kai magana nan, ba wai matsala bace ba ta su kansu mutane masu zuwa din. Wasu zaka ga sun zo ba tare da sun sanarwa da mutum a waya ba.
Na'am. A to ai Na'am.
Ka san kuma wasu suna son irin wannan, idan zaka zo ziyara ka ɗan kira waya ka ɗan sanarwa mutum.
Na'am. Ai zamani ne ya zo, mutum nawa ne masu cewa sai ka kira su za ka su nawa ne?
Sai ka Eh, gaskiya ne.
In za ka ajiye al'umma, in za ki ƙirga kowa ce daga hannu, mutum nawa ne wanda sai ka kira wasu? Ai tun tale-tale duk wanda ka gan shi, wannan ɗabi'a ce wani yake ji a zuciyarsa, ko kuma wani abu ne wani yake ji. Ni na fi so in za ka zo inda nake ka sanar da ni.
Gaskiya ne.
Amma ai ka zo mutum bakatatan ya ganka, kai kuma na gari tsalle kake kana murna ɗan uwanka ya zo, ka rungume shi, ka kawo ruwa ka bashi, inda lemo ko abinci ka bashi, da 'ya'ya da 'yan uwa zauna a yi hira, an daɗe ba haɗu ba.
Gaskiya. An daɗe ba a haɗu ba.
Amma zancen ka ce wai sai na yi maka waya zan zo, to in bani da wayar fa, ni kuma ina ƙauyen mu ko kuma ba sabis a ƙauyen mu.
Eh, gaskiya ne.
Yaya abin yake? Kai kana birni yanzu, ina so zan zo wajenka, sannan kuma ni ina ƙauye, wataƙil inda nake ba network ko kuma wayar ma bani da ita.
Gaskiya.
Abokanan arziki nake samu mu yi wayar, ba sa nan.
Ba sa nan.
Ina so in zo, ya za a yi?
To mun gode, Allah saka da alheri, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, Allah saka da alkhairi.
Da fatan dai a shirye kake, wani lokacin za mu ƙara gayyata ka cikin shirin namu inda za mu ɗora.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
To mun gode, mun gode. Masu kallon mu, da wannan muka ce muku muka zo ƙarshen shirin na wannan makon. Sai kuma wani satin in Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin da za mu kawo muku.
Gaskiya ne Mimi, kin san yawon sallah ko kuma ziyara haka abu ne tunda mutum yana kankanta shi, yana yaro zai fara yi.
Gaskiya ne.
Zaka je gidan kakanninka, zaka je gidan wane da wane, saboda ka san in ka je ma aside ma da kawai aka je kai musu gaisuwa, ka suna dan baka dan wani abu.
Ai baka sani ba mo.
Baka dan ₦5.
Ok, shi kake kallo kenan.
Gaskiya ne.
Baka sani ba, shi muhimmancin yawon sallah ko in ce ziyara ne wanda ita so ya samo asali tun daga, kamar yadda ka faɗa, da yara kankana, ko in ce tun daga iyaye da kakanni.
Gaskiya ne.
Ya kamata iyaye na gida kar ku ajiye yaranku a cikin gida, musamman wannan rana, irin rana ta farin ciki wanda shekara da shekara Allah yake kawo mana.
Gaskiya ne. Kuma a koya yara amfanin da kuma mahimmancin zumunci.
Zumunci. To ai akan hakan nan ake samu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ko ba a baka, in ka je gidan kakanni da gidan yan uwa, ko ba a baka kuɗi ba an ganka, wasu ma ba a ganin mutane sai shekara da shekaru.
Gaskiya ne, amma a don wannan rana mai alfarma kowa sai zo ya haɗu.
Musamman mai alfarma. Gaskiya ne. Saboda haka iyaye na gida dole a kula, sannan a saki yara, kar fa a sake su su kaɗai fa su tafi, a ɗauki hannunsu domin a kai su gidan iya da kuma baba.
Gaskiya ne Mimi. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu, kasance tare da mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A wannan satin an tuna da ranar yanayi ta duniya.
Wato World Environment Day kenan.
Gaskiya ne.
Taken wannan shekarar shine
Gurɓatacciyar iska.
Wato polluted air kenan. To Mimi, mene illar polluted air? To iska dai marasa tsafta haka.
Ai illolinsa yana da yawa, musamman ma ga waɗanda suke kunna injin janareto, a su kawo shi daidai gurin windon da suke bacci. Shi ma wannan a saka shi a tsakar gida.
Gaskiya ne, kuma sa shi a tsakar gida haka.
Shi ma wannan iskar tana gurɓatacce da al'umma, sannan kuma akan yi samu cututtuka wanda ba a da maganin magance su.
Gaskiya ne. Sannan kuma kin san akwai matsalolin da suke fitowa daga irin motoci haka wanda suke fitar da hayakin nan, mutum yana tafiya a gefen titi yana irin sheƙar wannan abubuwan, su ma duk suna da illa a cikin ɗan adam.
Sannan kuma idan ka duba yadda ake ƙona bola a cikin mutane.
Gaskiya ne, wannan abu ne so da ake ganin shi a cikin birni.
Shi ma Yawa yawa, abu ne wanda ba shi da kyau.
Gaskiya ne.
Ya kamata idan aka tara bola, in za a ƙona ta, a dinga kwashe ta ana kai ta bayan gari, saboda iska ta dinga fita bayan gari tana tafiya.
Ba shi da kyau. Gaskiya ne.
Sannan kuma da waɗanda suke yin wanka, sabulun yana gudanye cikin ruwa, a ruwan kuma da ake sha.
Gaskiya ne.
Shi ma wannan abu ne wanda ba shi da kyau.
Gaskiya ne.
Zaka ga ƙuraje suna fitowa al'umma da mutane baki ɗaya.
Gaskiya ne. Wallahi.
Kuma a
Wani abu ne duk da ya kamata kowa ɗan wanda yake cikin al'umma ya kiyaye da wannan abu.
Kuma idan za a yi bacci da daddare, a dinga buɗe winduna domin ana shaƙar iska mai kyau.
Domin a ringa shaƙar iska, gaskiya ne.
In ba haka ban aka rufe winduna, gaskiya abu ne wanda ba shi da kyau. Saboda haka masu kallo, da fatan za ku kiyaye.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Matasa 360 na wannan satin, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, da kuma za ku tuntuɓi mu shafukanmu na social media domin kuma ku samu damar shigowa wannan shirin namu.
Sai wani satin in Allah ya kai mu ɗauki da wani sabon shirin da za mu kawo muku.
Da wannan muke ce muku
Barka da sallah. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sallah, kuma barkanmu da kasancewa tare da That is one.
The camera's on.
Eh, gaskiya ne.
Yana cikin farin ciki.
Kar ku manta mutane na ce wai kar ku manta.
Mimi, yanzu dai za mu shiga filinmu na Ana Tare. Kin san kuma za mu kawo musu Zina Zina Salik.
Salik. Eh, wacce ta ƙware an tuna da ranar yanayi ta duniya.
Wato World Environment Day kenan.
Gaskiya ne, wato gurɓatacciyar iska kenan.
Shine wannan takin su na wannan shekara ko?
Shine taken.
To Mimi, mene?
Gashi nan ya
Duba wato muhimmancin siyasa.
To masu kallon mu, yanzu lokaci ne na da za mu tsinduma.